Ɗazu muke tattaunawa da wasu 'yan uwa kafin mu shigo karatu. Na ce bala'in da ke fuskanto Najeriya, Allah ya sawaƙe. Na ce a arewa mu da muna jin labarin cewa ana cin naman mutum, arna na cin naman mutum, amma a arewa ba mu taɓa gani ba. Amma yau da gobe ta kawo mana a arewacin Najeriya ga ɗan adam ana gasawa, ana yankan naman shi, ana bidiyo ana ci. Kaga wannan waƙa akwai hikima ko? Wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Yau da gobe za ta kawo maka labarin da baka taɓa tunanin abin zai faru. Kuma in kun lura, abin nan a hankali ya ta farawa. Da ba shanu ake sata ba, aka zo ana satan ɗan adam, ana mamaki, a je a ɓoye ɗan adam sai an biya miliyoyi. To yanzu ba ma ɓoye ɗan adam ɗin ba, wallahi bandit ɗin nan sun kai ɗan adam suke yankawa, ana zuwa ana gasa shi, ana yankowa. Akwai mai sabin mutane ya ɗauka ya bayar, ya yanko nan wurin cinya ya miƙa ma wannan, ya yanko nan wurin duwawansa ya miƙa ma wannan. Na rantse da Allah, bidiyon yana cikin wayata. Tashin hankali ne, shi yasa ba za a haska shi ba. Har suna cewa daidai yake da naman ɗan maraƙi. To kaga abin da muke ƙoƙarin gaya masu 'yan bandit ɗin da gwamnatin a nan wurin shine: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Da gwamnati da 'yan bandit, ku ji tsoron fitina. Kun ga wannan fitina, in Allah ya tashi aiko bala'i, wallahi ba akan 'yan bandit kawai za ta tsaya ba. Hatta kai mai mulkin, mulkin zai gagare ka. Kai mai kuɗin, kuɗin zai gagare ka amfanuwa. A ce ɗan adam ana gasa shi, ana cin naman shi, kai kana tunanin idan Allah ya aiko da fushin shi, wani irin bala'i ne ba zai faru ba a arewacin Najeriya? Kuma wa'innan da suke cin naman ɗan adam nan, kakka ce arna ne, kakka ce inyamurai ne, kakka ce igala ne, kakka ce kaza ne. A'a, Hausawa ne, Fulani ne, Hausa suke tantagarya, musulmai ne, sunan musulunci suke karɓa a arewacin Najeriya. Kaga bala'i ya kai bala'i, bala'i ya kai bala'i. Saboda haka gwamnati, in za ku tashi a yi ƙoƙari a tsaye da ɓannan nan, a yi ƙoƙari a tsaye da ita. Ku kuma 'yan bandits, abin da ya sa nake wannan maganan, wallahi kai baka tunanin cewa suna saurare. Na rantse da Allah, duk wani malami da ke cikin gari, inda yana trending, inda yana trending, wallahi suna sauraren shi, kuma suna jin abin da yake faɗi. Wanda yake yaban su sun sani, wanda yake zagin su sun sani, wanda yake faɗin maganganun banza a kansu, babu wanda ba su kallo. To saboda haka ku ji tsoron Allah, ku sani inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan madakata. Wannan ƙarfi da wannan yarinta da samartaka da take ɗiban ku yanzu, wallahi ku sani akwai ranar da za ta ƙare.